من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العلي العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Yau dai 21 ga watan uku, watan Rabi'ul Awwal. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallama 1445. Gargaɗi daga bidi'o'i. Bidi'o'in nan tsakani da Allah sun mana illa, illa kuma mai muni. Ya saukan mana da ni'ima, ya cika mana ni'iman, ya mana cikakkan ni'ima. Ya sanya mu in muka yi riko da wannan ni'iman, to za mu kasance fiyayya al'umma a duniya da lahira, hissan wa ma'anan. Na tabbatar babu wani abin bautan gaske sai Allah shi kaɗai yake, ba kuma mai bauta sai mai bautan Allah, wanda ba shi da abokin tarayya a gare shi. Shaidawa tuftahu liman qalaha sadiqan, tana buɗawa duk wanda ya faɗe ta da gaske a zuciyarsa, tana buɗa masa ƙofar gidan aljanna. Ai kaga Isa Umar dan Khattab radiyallahu anhu ya ruwaito magana daga Annabi, ma'ananta wanda ya alwala ya gama ya daga kansa sama ya kalli sama ya ce ashhadu an la ilaha illallah zuwa ƙarshe, Allah zai buɗa masa ƙofa aljanna takwas ɗin nan sai wacce ya zaɓa. Anan aka samu ƙarin mutum ya roƙi Allah, Allahumma ja'alni minat tawwabin wa ja'alni min ibadika salihin. To na tabbatar Annabi Muhammadu kuma sallallahu alaihi wa sallama bawa ne na Allah. Annabi Muhammadu jakadan Allah ne. Nabiyun irin wani manzo ne mai girma. Ja'ala Allahu bi'ithatahu wa irsalahu lil alamin rahama. Allah ya sanya aiko shi wani jinƙayi ne ga talukai gaba ɗaya, ga halittu gaba ɗaya, mutum da aljan da dabbobi, hatta itatuwa, rahama ne a gare su. Da sahabbansa ko a ce da alayensa, Allah ka daɗa tsira a gare shi, da mabiyansa da sahabbansa wanda suka taya shi aiki, wanda sun kasance fil khairi qada, kanu qadatan wa a'imma lil khairi, fil khairi, sun zama jagorori abun koyi ga duk wani alkhairi. Allah ka amince musu amincewa. Bayan haka al'umman musulmai, albida'u, bidi'a, bidi'o'i, tubu'idu anillah, tabbas suna nesa ta mutane daga Allah, wa an dinihi, suna kuma nesa ta mutane daga addinin da Annabi Muhammadu ya zo da shi. Bidi'o'i sharrun la khaira fiha, sharri ne zalla bidi'a, ba alheri a cikinta. Ma'aiki na cewa sharrul umuri muhdathatuha, mafi illan abubuwa da suka fi ɓanna abubuwan da aka ƙirƙira. Wal bid'atu ahabbu ila shaytan min al ma'siyah. Bid'a ta fi soyuwa wurin shaiɗan daga sabon Allah. Mutum ya ƙirƙira wani abu ya kara shi a addini ko ya ƙuncine wani abu, shaiɗan ya fi murna da wannan. Kamar yadda yana da matakai bakwai. Mataki na ɗaya, yana son mutum ya yi kafirci ko ya shirka. In duk inda zai bi bai riddar da mutum ba, bai jefa mutum cikin shirka ba, to ya fi son mutum ya yi bidi'a kafin a zo manyan laifuka. To iya nan za mu tsaya, ba mu na farko ma dai an faɗe shi, amma dai ita ce lamba ta biyu daga cikin hanyoyin da shaiɗan yake bi. Bidi'a.
A nan yadda ka ce ita wannan bid'a ne sharri ne tsantsan da babu alkhairi.
Eh.
Sau da dama jama'a da suke inkari akwai wai bid'a ce hasana. Wannan kenan.
Babu maganan bid'atul hasana, galibanin kuskure da aka samu daga wajen wasu. Sukan ce lasifika bid'a ce hasana.
Fankoki wannan babu su a zamanin Annabi, bidi'a ce hasana, ba bidi'a ce hasana ba, wannan al'amura ne na duniya. An ce mana antum a'lam bi umuri duniyaku. To sai kuma mutum ɗaya tara ike bai kai 10 ba. Saboda kanan wannan kuskure suka yi wajen bayani har suka rubuta littattafansu akwai bidi'a hasana, ba hasana ce ba, kwabawa suka yi. Duk bidi'a a addini bata ce. Amma bidi'a na duniya Annabi ce antum a'lam bi umuri duniyakum. Bidi'an nan bidi'a kashi biyu ne. Akwai bidi'a a addini bata ce zalla. Akwai bidi'o'i a harkokin duniya, to malamai za su duba su. Sai a auna su sun taɓa wani abu na addini ba su taɓa ba, to wannan umuru duniya ne, sai aikata su. Amma ka dubi bidi'a kusan hatta a cikin duniya, yanzu misalin an yi mauludi an gama, an yi a Kaduna, an yi a Kano, an yi a Najeriya. Wacce riba muka samu? Su kansu wanda suka yi wacce riba aka samu? Sai ma asara. Don dai an kashe kuɗi a banza. An yi yanke-yanke a ofi. Amma wani abu da ya amfani addini. Muna nan mun fi ɗari kaza. Da ce ga amfana da aka yi wanda addini ya fa'idanta. Da aka yi, shin akwai wani katafaren fili da aka saya? Wannan filin na murnan aihuwan Annabi ne? Akwai wani makeken masallaci da aka gina saboda murnan an haifi Annabi? Ba abun da aka yi. Mutum ya lalace a ce maka bidi'a iyakaci a ci abinci a yi kwalliya a ci maka abinci. Ko ‘ya'ya ne suke murna da babansu su yi masa wannan mauludi birthday, a waye gari kawai sai dai murnan ba abun da zai taimake ka ba, sai dai a yi wanka a sa kyawawan kaya. Wani abun ba ya koma gare su ba. Babu wani abu da aka amfana da shi. In an fito an kewaye gari, misali a kewaye gari da kabbarbari da ihu da wane ne da sauransu, mai addini fa'idanta da shi? Sai ma jawa mutane zagi. Yan aka zo aka kashe aka yi dandazo akan titi aka do wannan irin addini ne ko takura mutane. Shin a addinin akwai? Babu. A kashe kan titi ko a cika mutane da ganguna da ihu a zagaya ayi wane ne ayi wane ne, mai aka karu da shi? A gaida a gaida a gaida shehu wane, a je a gaida shehu wane, a je a gaida shehu, mai amfanin su duka? An yi asarar lokaci. Lokaci ko masu hikima na cewa alwaqatu kasayfi fa in lam taqata'uhu yaqta'aka. Lokacin da kake da shi kai amfani da shi, kamar yadda makaranta wani bawan Allah da ya littafi Iktinamul Awqat wajen fa'idantan ya salim mai baqi atu salihat. To wannan shine mai amfani, amma wannan ina kaga alheri a ciki? Sai dai sharri. Ka tashi daga nan kila zaka je kawo, zaka je a minti 30 ka samu awa 2 baka je ka dawo ba. Don haka sai dai na ƙasa. Don haka bidiya ba alheri a cikin ta gaba ɗaya. Kuma ka duba a aikace, in an haɗu an yi dandazo an yi kaza, da ma za ka yi lissafi ka bibiya sai ka gano illa kaza, illa kaza, illa kaza wanda musulunci yana ƙasa daga gare ta. Ya haifarwa da musulunci khalal. Addinin musulunci na duniya ne, salihun li kulli zamanin wa makan. Ya dace da kowanne zamani, ya dace da kowace irin al'umma, amma ka duba wannan sai ga akwai illoli a ciki. Ba ta addini ne. Yanzu juma'a da za mu taru, kaga da ke na Allah ne, a ɗaki ake yin ta, ce aka ce idan ba a yi ta a ɗaki ba, ba ta yi ba. Ma'ana a masallaci ginanne, kada wani canza min ma'ana. A masallaci ginanne in ba ta kai ku iya yin masallaci ba, bai kamata ku yi juma'a ba. Ku yi sallah biyar a gindin bishiya abunku, ku yi sallah biyar a kan titi, tunda a garin ba ku iya mallakan inda za ku je komai girman garin. Masallacin juma'a ya zama wani lokaci ya yi ku tare nan, ku tare nan, ku yi sallah kan titi. Ku haƙura har ran da Allah zai ba ku imani. Imani da Allah da imani da ranar ƙarshen da za ku ɗebi dukiyar ku ku sayi wuri. Ba wanda ya hana muku saye. Illa iyakaci in kun je a ce muku ba nan ba, ba nan ba, ba nan ba, ba nan ba, ce a akwai hanyar da za ku bi. Ai a ƙasar a kowanne gari da hanyar da za a bi. Me hanyar da za a bi? Ba akwai hukuma ba? Hukuma za ta raba mu.
Yan gari muke kamar yadda kuwa yake ɗan gari. Yadda aka ce a yi mas'aidi an yi coci a Kano, to dole mu yi masallaci a Enugu da Akwa Ibom. In kuma haka ba, to da can ma sai su tashi. To amma waye zai zauna ya faɗan masallaci? In mutum ɗaya ya tashi ya faɗan ya je ya samu masallacin, to ƙarshen ta sai a rasa mai ginawa. Yi sa mu shiru kawai. Me Najeriya mun san ta kotu ce, mu tafi kotu. Ya aka yi aka samu a can, mu nan babu? Lauyoyi ba irin lauyan da babu da shi. Za su wuce su yi. To in suka ce suka wuce suka je suka yi, gaba da aikinsu zai zama haba'an mansura. Amma da a ce ga kuɗi a damfare, ko ina za mu yi masallaci. Da mai shi dole a nan Najeriya, duk inda muka yi dole mu yi masallaci. In an kashe su duka, gobe mu turo wasu wuri. A yi ta kashewa har an gaji a daina kashewa. Ballantana ma zai wahala. Tunda matakan da za a ɗauka, za a taki matakin dole ko ina mu ma za mu iya rayuwa. Musulmai muke, 'yan Najeriya ne kamar yadda kowa yake ɗan Najeriya. To haka, to amma mushkilolin mu kaf ina tsakanin mu. Wanda duk ita shi za a firgo shi ƙasa. Ga aiki a jirgi a can ba mai yinsa. To saboda kana wa'annan bidiyoyi duk su suka watse suka rabe tsakanin mu. Hatta ba wai mauludi ne ɗaya, duk wata bidi'a aka ce kullu bidi'a ce. Kullu bidi'a ce. Saboda haka nan haka maganan kana maganan bidi'a muhassana ko ina ma ne nake? Fashayatinu a ba mu zo nan ba. Wal bid'atu ahabbu ila shaytani ne ko min al ma'siyah. Li'anna al 'asi mai sabo ya atarifu bi khata'ihi. Duk inda ka samu mai shan giya bai yadda da giyar ba. Yana sha yana Allah ya shirye shi. Duk wani mai suke da suna mazinaci, kai hatta ɗan fashi mai kisan mutane ya kwashe kuɗinsa, in ya tashi sallaman ka sai ya ce maka do Allah ka samu addu'a'i. Wallahi wannan abu mu ma ba mu san sa, kai dai mun kangare. Kawai mun su wurga kanmu cikin wani hali, muna bukatan al'umma du'a'in ko Allah ya shirye mu mu ma. Ko da gatse ya faɗi, ai ka san ya yarda wanda yake ba daidai ne ba. Ya ce ba wani magana kawai, ba wani maganan Allah ka magana Allah ka bani kuɗi kawai. Shikenan sai mu rabu. A ƙarshe ce maka to ka roƙi Allah shirye mu. Wallahi abun da muke nan mun san kuskure ne. Shi ko ɗan bidi'a yana ce abin da yake lada yake samu. Yana kiran mutane su zo a yi musharaka a kai. Dan fashi na neman Allah ya shirye shi. Don haka bid'a ta fi sharri daga haram, daga sabon Allah. Ya tarifu bi khata'ihi wa yatubu. Amma al-mubtadi'u, a ina dan bid'a, fayara annahu ala sawabi fala yatubu. Da so ike ma ya mayar da mutanen duniya gaba ɗaya akai. Wali annal mubtadi'a, domin dan bid'a yashra'u dinan, yana yanka addini ne, ya tsara addini lam ya'zam bihi Allah. Wa yuhaddullaha, yana sabawa Allah da manzonsa. Walau hasuna qasdahu, ko da yayi da kyakkyawan manufa. Don wasu na ruɗuwa sai ce to ni na yi da kyakkyawan manufa ne, na yi da niyan in yi kaza ne. Fa inna husna sidiqi fa inna husna sidiqi wa salamati niyya, da kukutan niyyarsa Allah yake neman ladansa. Da haka la yubarrirani, bai halattan masa saba wa littafi, wannan bai halattan masa saba wa sunnan annabi. Don Allah na cewa wa man ya'shu an dhikrir Rahman, duk mutumin da ya ɗauke kansa daga alqur'ani, baya karanta shi, bai neman ya ɗora rayuwarsa kan alqur'ani, yayi banza da musulunci. Kaga wannan musulmi ne. Nuqayyid lahu shaytanan, sai mu zagaye shi da shaytan. Duk ta inda ya juya shaytan zai ba shi shawara, shi zai wajjaha shi, ma'ana fiskantar da shi, shi zai juya shi. Fa huwa lahu qarin, shaytan ɗin nan ya zama aboki a gare shi, shi ke ba shi shawara, shi ke sa shi, shi ke juya shi, shi ke ba shi duk abin da yake tunani.
Wa innahum, su ko shaydanu, mutane ne ko aljanu, shaydanun fa kenan, la yasuddunahum, suna tare mutane an anis sabili, daga hanyar Allah. Sannan su ɗora su, wa yahsabuna annahum muhtadun, su ɗauka shirye suke, za su samu lada. Abinda za ka ga ɗan zanga-zangan ɗan shi'a ne ya je ya wuni da shi da matarsa da yamma, yau sai da muka je kawo, muka bi ta cikin gari, muka je sabon tasha, muka je kaza. Saboda ka ina ga ya yi tikis, matarsa ta yi tikis, ‘ya'yansa sun yi tikis, suna ga lada suke samu. A ɗaukan su mu muke kallon su ɓatattu, wanda ya kamata mu yi jin ƙayin su. Idan ka kalli ‘yan shi'a na zagaye ko ka kalli ‘yan mauludi na zagaye, kamata ya kai kukan za ka iya. Baƙin ciki ya kashe ka, ba ka yin dariya gare su, ba ka zagin su. Saboda in ka zage su, wace riba za ka ci? Al'umma ne na Annabi Muhammadu a shaidan ya zo ya kwashe su. In dai baka da fasahar da za ka yi kukan kura ka je ka karɓo su daga hannun shaidan ɗin nan, to sai dai ka kalla ka yi baƙin ciki. Fashayatinu tuzayyinu li ha'ula'i mukhalafatuhum. Shaidanu na ƙawatawa wa'innan saɓawa Allah da suka yi, da saɓawa manzon Allah, da saɓa dokokin Allah, hatta ya hasabu dalala, hakka ga mutanen nan su ɗauki ɓata hudan wal batil haqqa. Wa qala ta'ala: qul hal unabbi'ukum bil aksarina a'mala. Ya al'umman Annabi Muhammadu, in ba ku labarin taɓaɓɓu a ayyukansu, ayyukan da suka yi kaf shirme ne, saboda don ku guje su kaf ku shiga ciki. Su ne allazina dalla sa'yuhum, shine wanda ɓatansu ya me yake ayyukansu suka ɓata. Ga yadda Allah ya tsara, ga yadda Annabi Muhammadu ya tsara masu, sai suka bi wani hanyar daban ba wannan ba. Fil hayatid dunya, a rayuwar duniya, wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Yau ko cewa kace wa ‘ya'yanka maza a je a huɗe gona kaza, babban cikinsu sai ce mu je kawai mu nome. Sai ka tadda an nome gona, su ce mun gama. Ka je za ka ga huɗa, sai ka ga noma. Ya aka yi haka? Ce ai baba, noman ya fi kyau. Baban kamar wayannan ‘ya'ya ne? Wayannan mutanenka ne? Ba mutanenka ne ba. Ka sa ɗalo ga abin da na ce ku ji gaskiya, a'a, ayi kaza. Za ka ji abun duniya ya ishe ka, kaga dai kai mutum ne, su mutum ne. Shugabanci Allah ya baka akan su, in dai Allah ya baka irin wa'annan mabiya ta inda zaka ce ko yi kaza, sai su ce a'a, ayi kaza ma yayi. Baka da mabiya. Baka da mabiya kwata kwata. Kai kuma haka Allah ya ɗoro ma masifa, haka zaka rayu cikin musifa, haka zaka mutu cikin musifa. Ba abun ka tafi ka bar su. Nan za ka zauna, Allah ya ɗoro ma ka shiryar da su.
Cewa bid'a nan makarantu gare su.
Bidiya?
Eh, bid'a makarantu gare su. Kuma kuma mun makarantu kuma ƙannan mu.
Eh.
Ya za a yi ceto ƙannan mu?
Ba hakan nan ya to mutanen ne ya kamata mu same su, baka ji ba, idan mu za mu kalle su da ido biyu, idon kaddara, sai mai tausayin su. Allah ne zai sa zukatansu in suka gan mu lokacin da kai wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah harama. Ba ƙarfi ne ba ka ɗauki wannan ka ɓalla shi, ka ɗauki wancan ka ɓalla shi, ba a yin haka. Sai dai gamsarwa, sai bi sannu sannu. Ta inda kowane mutum da inda za ka ɓullo masa da kuma irin matsayinka. Idan matsayinka na ilimi ne, za ka bi su ta hanyar mu'amala da ilimi. So muke su gane mu, ba so muke a raba ba. A raban ya ishe mu haka. Ba alheri ba ne ba rabon. Su gane, su gane. Babu wasu yadda muke, yadda suke yan bidi'a, mu ma fa Ahlus sunna muna bidiyoyin da suke sun yi muni. Kakka ɗauka in an ce misalin yan bidi'a kaza masu kaza ne, masu ihu da salati da wane ne su kaɗai. Mu in ka kalli bidiyo inda ke cikin mu kusan asharu daga wayancan. An fi haɗe an narke. So da kanan ba wannan ne babban matsalar ba.
Babban matsala ya za a yi mu gyara kanmu. Idan ka gyaru, to wasun ku za su gyaru da gyaruwarka. Sai kai musu kallon kaddara na ce ku ka tausaya musu. Sai ka kalle su ta idon shari'a, kaga za ka iya raba su da shi. Baka ga shari'a ba, saboda tausayin mutum sai a kashe shi. Jin ƙayi ne mutum yi zina a cikin jama'a a kashe shi. Yi zina a kai a yanke masa hukuncin kisa kamar yadda Allah ya yanke masa hukunci, jin ƙayi ne gare shi. Ƙannensa sun daina zina, yayyansa sun daina zina, abokansa sun daina zina, ƴan anguwa sun daina zina, tun da mazinaci ga yadda ake masa, shari'a ta tausaya masa ta jin ƙayinsa. To ba shari'a. Sai dai abin da ake iyawa, saura ka bar wa Allah. Farko ka gyara kanka. Shine dalla sa'ihum alladhina dalla sa'ihum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Tsammani suke alheri suke aikatawa. Ibn Kathir ya fassara wannan aya, Allah ta'ala ji kansa. Yace hadhihi al-aya amma fi kulli man abada Allah ala ghairi tariqa. Ga wanda duk ibautatawa Allah ba ta hanya ba maradiyya. Komai ko ka na rubutawa jikin ka kai ne basalafe, kai ne sunna kaza, kai ne menene kaza, sai ka aikata aiki ba shi alqur'ani, ba shi sunnan manzon Allah. Anta mubtadi. Dan bid'a kake. Ya hasabu annahu musibun, yana zaton shi yayi daidai fiha, wa anna amalahu maqbulun wa huwa mukhti'u, shi kuma kuskure yake, wa amaluhu mardudun ghairu maqbul. Qala ta'ala wujuhun yawma idhin khashi'a. Wasu idan duna ranar alkiyama za su yi zuru zuru, amilatun nasibatun, sun yi aiki a duniya, sun ci wahala a duniya. Tasla naran hamiya, gashi za su shiga wuta mai zafi. Kada ka ga yan bidi'a ka ce musu kai dariya, kai dariya, ka ce musu waɗannan fiskoki duk yan wuta ne. Ce wujuhun yawma idhin khashi'a, masu bauta ne ake magana. Amilatun nasiba. Kaga mutum ya taso daga Yobe da maza da mata, a ce ya zo Kaduna a ƙasa, har ina ba da labari daga can a ƙasa na zo na ga malam. Ce bi isa ma fa'alta. Ka jahilci addinin musulunci. Da mata fa suke tahowa ragwai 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 ragwai, wacce ta aihu ana mata kyauta. Kuma a zo haka kawai fa a zo a kwana ƙofar gidan malam, da safe fito yi musu jawabi, ce musu ku masu bi masu son annabi ne, masu son iyalan gidan annabi, an gafarta muku. Shikenan daɗi ya kashe su, daga nan su juya ragwai ragwai su koma gidan. Kaga amila nasiba yawma idhin, ba gobe kiyama abin da ya samu irin su kenan, amilatun nasiba tasla naran hamiya. Fa haula'i ittaba'u anfusahum, ata'abu anfusahum, wa'innan sun wahalar da kawunansu fil amali, a aiki ainihin wal khushu, wa kanat aqibatuhum an-narul hamiya. Li'anna amalahum ala ghairi asasin, aikin su bai da tushe na alqur'ani ko sunna, bai da tushe a hankali sarihi min ash-shar'il ilahi. Walamma ra'a Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu ba'd ar-ruhban, yayin da Umar ya ga wani mai bauta daga cikin Nasara yayi baƙiƙirin, jikinsa har kore kore yake saboda yunwa, baka. Kaga ya kamata mutum ya ga yan bidiya? Kuka. Ba na jin wani a cikin nan ya ga irin waɗannan mutane ya yi kuka. Ni dai ban yi ba. Ka gansu suna tafiya ‘yan yara ƙanana ƙanana malam sama da 1000. Al'umma annabi Muhammadu ne ma. Sun halaka. Ka kalle su kai kuka. Kaga ko nasiha kai musu ai, to me bambancin ka da su? Ya kamata kalle na mutane ka tausaya musu, kai kuka. Ka tsaya ka roƙi Allah tsakaninka da Allah, malam Allah zai karɓi roƙonka. Ba mamaki wanda in ya ganka ina sama da kai kaga ya faɗo ƙasa.
Tunda ka ce haka ne mun fahimta. Mu ma ba mu gyaru ba. Mun ba sunnan. Tunda in aka gamsa suka tare ma kan titi, mai ake cewa? Ba zagi ne ba. Mallam ka ga waɗannan mahaukata, wannan shi ne addini, wawayen banza, jakunan banza. Ko sun yi bidi'a, mu ma yan bidi'a. Wannan bai tare ko kawai zai samu mutumin nan a daji yana ta bautan Allah, ƙarshen ta ya ɗauki ƙwaya guda ɗaya ta gyaɗa ya ci, ya koma ainihin ya na abincinsa na shekara ya ƙayyade, kawai sai tasbihi da yake yi, sai menene da yake. Da Umar ya gan shi kawai sai fashe da kuka. Tunda ina ibada, ba Allah ne ya sa shi wannan ba. Ba wai abin da ka zaɓa kake ganin kayi ƙoƙari a wurin Allah shine addini ba, yadda Allah yake so shine addini. Tsarin da Allah ko a duniya in ka tsara tsari kana son abi tsarin ka. Ba ka son ka ga an saba masa, yaya mahalicin ka tabaraka wa ta'ala? In matarka ta saba maka, ji yadda kake ji. Ka bari za a yi ma fate-fate a gida, ka zo gida ka tadda an dafa dankali. Sai mai kai zuciyarsa nesa sannan zai iya ce abin da aka kenan, to ba zan ci ba. Ka je ka sayo abin da za ka yi, ka je ka sayo furar ka dama ka sha, ka nemi wuri ka kwanta kana kumburi. To amma Allah ya ce ga yadda za ku ci irin ci iri kaza, ku sha irin sha iri kaza, ku sa tufafi tsaka tsaki mai kama da kaza, ku yi menene. Shi ke yaƙi ba zai yi ba, shi ya daina ci, zai nemi yadda Allah, ya daina sa kaya, ina neman yadda Allah, ya kwana ya wuni ina yi. Aka ce masa ɗan mutane amilatun nasiba. Wujuhun yawma idin khasha amilatun nasiba tasla naran hamiya. Lamarin Allah daban ne. Bi shine ake ce ibada. Saboda kanan ba'd ruhbanu minan nasara baka. Faqila lahu ya amiral mu'minin ma yubkika min hadha? Me yake ka kuka irin wannan? Qala zakartu qawluhu ta'ala wujuhun yawma idhin khashi'a amilatun nasiba tasla naran hamiya. Ka dubi wannan bawan Allah yadda yake ibada irin wannan ibada, kuma aikin banza yake. Allah ba zai abun nan ɗinsa ba tunda ya saba tsarin Allah. Ai ko kaga a zamanin sa an dinga irin wata musulunta, an dinga irin wata musulunta, ƙasa ƙasa, jama'a jama'a. To amma mu ba mu aikin alkhairi, kuma abun nan ba mu ɗauki abin da suka shiga ciki ba, wannan abu wata babbar asara ce, mu ma ta shafe mu. Me kenan? Eh?
Zakartu wa qawluhu ta'ala.
Shi akwai ta, ko kuma zakartu qawluhu ta'ala, ba wannan wawun. Zakartu qawluhu ta'ala. Wa min mafasidi al-bida'i, daga cikin illolin wannan bid'a, annaha tufarriqu jama'atal muslimin wa taj'alul muslimina shi'an wa ahzaba. Bid'a na raba kan musulmi, na sanya musulmai jama'a jama'a. Ko yanzu ku duba ko cikin sunna jama'a nawa muke ciki. Wannan ya miƙe ya faɗi, wancan ya taso, ko kafin watsa labarai. Wannan ya miƙe ya yi magana, in ya karatu ya gama, wani can ya ɗauko ce duk abin da kai shirme ne, ya yi raddi wa wannan. Daga inda kuka rabu, to bala'i ya same ku. Shi yasa matasa ko da aiki aka ce za a yi, ku tsaya a tafi gaba ɗaya. Yadullahi ma'al jama'a. Babu wanda zai saba sai dai a ce a samu ɗan hawa ko gafalalle. Hawa misali idan ana aiki, wani na duba inda ke da ɗan sauƙi-sauƙi, ya dinga bi, ya dinga bi. Wancan ya dinga bi, ya dinga bi, yana nan kusa-kusa, ya tsaya ya ta soshe-soshe. Na zaune bai ga gari ba, in ji wani mutum. In ba inda za ka gane addinin musulunci sai ka tsaya a wurin karatu, gaskiya sai an yi aiki da kai a cikin ayyuka. Nan za ka ga karatu zalla ina tafiya. Da mamaki wato kai annabi sallallahu alaihi wasallam annabin Allah ne. Ko ka dubi lokacin da sahabbai za su yi aiki, abinda suka yi jama'a jama'a. Yace daga fila can zuwa can mutum 10, ko haƙe zuwa mai yake da suna kafa 5 a ƙasa.
Kuma daga nan zuwa nan mutum 10, daga ƙasa zuwa nan zuwa nan zuwa nan. In aka raba aka nan za ku san na tare da ku, nan za ku zama wanda suke ba su da tare da ku. In dai za a zuba majamu'a haka gaba ɗaya a ci gaba da aiki barkatai, to in kana son ka gano yan hawa kenan, ka nemi wata kwanan ka zauna ka dinga kallon su. Sai ka ga duka idan kun kai 100 wanda suka yi aikin mutum 10 ne, sauran duk yan kallo ne. Amma in aka raba, a raba kowanne ne nuna musu nasu, kai ga daga nan iyana in kunyi kunyi, in ba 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 ba. To shine zai zama al'umman ku za su yi muku amfani. Amma daga inda aka raba aka saki abu kara zube, kaga misalin an misali in ba aka ce maka ɓaran masa aka zube maku tifa ɗaya, wayancan aka ba su tifa ɗaya ko 50 50, ayan wani zai tashi za ku ce a'a ba za ka tashi ba, ba za ka tashi ba, yanzu wa za ka zo ikofe mu ba mu, kai ma za ka ji kunya. Wane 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 ko kaza tambul guda hoho guda, wane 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 ko 50 hoho guda, wane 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 ko kaza hoho guda. A zuba a gani, dole ku yi aiki tukuru. Wanda ya ce zai fita daga cikin ku, kun san yadda za ku yi masa. Ko da ba ku ya hana shi ba, to dole a cikin jama'a za ku ɗauke shi mutumin banza. Wane ba mutum ba ne ba. In buƙata ne, ko ana da buƙata. Mun taru duk gaba ɗayan mu bayin Allah ne. Akwai mai uzuri na gaske, akwai mai uzuri na ƙarya. Don kuka rarraba, to nan ne za ku zama suwa kuke tare da. To haka, don haka amma kaga rarrabuwa ce aka yadullahi ma'al jama'a. Sannan za ku tuna wani hadisi na manzon Allah, ya ce shi yana cikin mutum, in mutum biyu suka haɗu shi ne na uku. Yana sa musu albarka, yana taimaka masu, yana musu abin da yake musu. Idan ɗaya ya cuce ɗaya, Allah ya fita ciki. Daga nan wa zai zama a ciki? Shedan. Shi zai shugabanci wannan tim ɗin. To ka san ko daga inda aka ce shaidan ya shugabanci, to sai tsine tsine, kowa zai tafi na jin haushin kowa. Amma aka samu masu amana dukka kuna sai ku ga aikin da kila ba za ku iya yin rabin sa ba, mallam kun iya yin sa. Saboda taimakon Allah ya shiga ciki. So saboda haka nan bid'a na me yake da suna, tana raba kan al'umma. Aka Allah ta'ala ce wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Wannan a haɗe ɗin nan, a dunkule ɗin nan, hanya ta ce mai kakka a haɗu akai. Wala tattabi'u subula, kakku bi yan hanyoyi, wannan ya ɗauke tashi, wancan ya ɗauke tashi, fatafarraqa bikum an sabilihi. Dhalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Labari ya zo daga ɗan Mas'ud radiyallahu anhu. Yace khatta Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam khattan. Annabi ya zana layi zane ato miƙaƙƙe ya shata shi. Faqala hadha sabilullah. Yace wannan shine fa hanyar Allah. Miƙaƙƙe. Thumma khatta khututan. Sannan ya zana wani zanen an yaminihi wa an shimalihi. Wannan dama, wannan hagu. Yake thumma qala wa hadhihi subulu wala tattabi'us subula fatafarraqa bikum. Ainihin wa'ina su ne yan hanyoyi. Ala kulli sabilin minha shaytanun yad'u ilayhi. Kaga rabuwa ta samu. ثم تلا وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. ومن مفاسد الإبداع daga cikin barna ta bidi'o'i annaha taksilu sahibuha ala fi'l sunani. Duk inda ka samu dan bid'a sai ka same shi malalaci. Na san ita fa addini da sunna ba wai riga ce ba za ka sa. Baje ne an rubuta Ahlus sunna wal jama'a, ka sai riga a kasuwa ka dinga sawa. Ba haka ba ne ba. Ana gane Ahlus sunna wurin aiki. Ka bibi rayuwar ɗan bid'a zaka ga hatta riƙon kansa bai iya ba. Duk yan maulan nan da zaka bibiye su, Allah zaka tada su yan bid'a ne. Ko ina tsikiyan gina kwana a Kaba, ya kai martaba buɗa masa Kaba ya kwana da safe ya fito, ka same shi malalacin ka bibiya ɗan bid'a ne. Wanda ba zai iya rayuwa ba, ba zai iya Furmutsawa ba a cikin abubuwa, ya zama ainihin shi ma yana neman yadda zai samu abunsa daga Allah. Ya ɗauki sababi daga cikin asbab ya samu daga, sai dai ya raɓu da wani. In ma ya raɓu da 'yan siyasa, wa in ma ya raɓu da karnukan 'yan siyasa. Duk ɗan bidiya za ka same shi, bidiya tana haifarwa da mutum yin maula. Duk ɗan bidiya za ka same shi kaskantacce kuma malalaci. Sai dai zuwa wurin hira, yana hira wajen wani na je na hira, je na hira. Kuma sannan idai zai samu inda zai raba a ɗan bashi wani abu shikenan. Je ya haƙura, ya dogara da Allah. Shin kalimatu haqqin yuradu biha al-batil. Don haka ka duba a wanne ɓangaren kake. Wani lokacin ana karatu sai a ce wane, ka dubi abin da kake saboda Allah ba daidai. Dukka da ka gama ma balo qaumin ya fa'aluna kaza, ka gama irin wannan kawaicin, tunda annabi Allah ba shi kunya da kawaici. Inda misalin a ce maka wani shigo da takalmi a nan, ya aje ya soka takalmi, ce me ya samu mutane? Sai an goge masallaci, an wanke shi, an yi menene, sai kaga sun shigo da takalminsu cikin masallaci. Me yasa mutane suke haka? A wancan zamanin mai takalmin sai miƙe ya fake da mutane ya ɗauke takalminsa. Amma mu a yau sai an ce malaman kuma isa za ka shigo mana da takalmi? Ce to ai ina gudun a sace ne. Shi ma ba wai ji zai ba. Sai ce maka ina gudun a sace ne, ran nan na zo da takalmi na sabo aka sace. To kai yanzu takalmin ka fi masallaci? Ko ba haka muke ba? Eh? To ka duba ka gani, amma za a ce ma balu qaumi, ma balu qaumi. Ko da waya ka ta yi ƙara a nan, kila zan yi magana nan zan kalla. Isa mutane ne an rubuta a kowace ƙofa dan Allah ka kashe. Sai ka zauna ba za ka kashe ba, wani wuri can ma na dinga kuma ga wanda wayan shi ta yi ƙara a nan. Kaman ka ce malam ba ni ne ba, mu ba nan wayan ta yi ƙara ba, ga inda ta yi ƙara can. Su i kamata ka kalla ka gaya musu, wallahi dai mutanen mu ne, sai ka ce wane. Sai ka ce wane. Jama'a da Allah fa da gaske ne akwai Allah. Kuma wallahi Allah nan ya aiko Annabi Muhammadu. Kuma in an mutu za a tashi. Dan mutuwa ba mai shakka mutuwa. Kowa yadda za a mutu, amma tashin ake shakka. In ko an tashi to an gama yawo. Duk aikin ka za a dawo da shi a bincike ka kai. To saboda kana lalace zubarwa da addinin musulunci ne mutunci. Duk yadda za a ka furmutsa ka samu abin da za ka yi, wallahi Allah zai buɗe ma. Tunda ya ce idan ladina jahadu fina, aya ce ma. Duk wanda suka tsaya suka yi, Allah ya ce wallahi lanahdiyannahum subulana. Buga kuma ka gani. Annaha taksilu sahibaha an fi'li sunani. Bal innal mubtadi'a yubghidu sunana. Dan bid'a na kyaman sunna. Shi zuwa ga dan bid'a in ya zo misalin sallah ya ga an yi huɗu ba ta awa ɗaya dinga zage zage kenan. Ko yaushe za a yi sallah? Kuma ba zai taɓa zuwa masallaci ba sai an kusa tashi. Saboda ba zai iya zama a masallaci ba, amma da za a ce ana taron siyasa ko taron anguwa sai ya kwashi awa kaza a wurin. Tajidul mubtadi'atu min aksalin nasi fi ada'il wajibati. Za ka same su mafi mutuwan zuciya, mafi me yake cewa lalaci wajen sauke wajibai. Aikata wajibi. Yau dan bidiya idan ka sa dan bidiya ko haya ka bashi a gidanka, malam a kotu kuke karewa. Yanzu sai dai ka fara ce masa a'a, yanzu dai abin da za a yi fita, sauran zama da kai ya ishe ni. Ina in to ban wata uku, wata uku baka biya na kuma sake baka wata uku. A'a, wata uku da zaka bashi sai ya kare bai biya ka ba. Shi haka dan bidiya. Ba kayan ka ba ne ba. Mutumin nan baka san irin kullu kurciya da ya samu kaza, ka samu kaza, ya zo ya tara ka, ka shiga kai zaman ka. Da safe ka tafi hiranka.
An jima ka dawo, ko a kasuwan ba wani aikin kirki kake ba, ga ayyuka da za a yi. Mun ga misali. Alal haƙiƙa kada in yi in sa mana girman kai, na ga yaro ne wanda yake ya noma masara buhu 20 da wani abu. Yanzu ku buhu 23, ai ka samu kuɗin haya a ciki. 20 da wani abu, kuma tare da amfaninsa bai zo gida ba. Yau i makala mota i bi wancan, jibi i makala wannan i bi wannan, dan mashin da Allah ka aje ne a wuri kaza. Shinkafa sai yana ba da labari, kusan labari za ta kusa buhu 40. Ta kai kana zaune ba aikin fari ba na baki, wurin aikin baka zauna ba, wurin menene baka zauna ba, in ana karatu ka tafi yawon ka, in ana an gama ka tafi wajen hira, to Allah ya za a yi ka zauna ka yi abin arziki. Shi da an ce maka attajiri ya shigo ka zaka an kewaye shi. Ana ce ga wani mai ma'aikaci ma'aikaci ya gito, zaka ga ana haba haba da shi kaman a goyo shi. Har waɗannan na daga cikin abubuwan da zaka iske wani yana so ya zo masallaci, wani yana so ya zo makaranta, wallahi na jin tsoron ya mora. Kana zuwa za ne wannan dake takalmin ka ya gyara maka, wannan ya je ya yi maka irin wata gaisuwa, wannan ya je yi mini, sun karanta ka sun san menene ka, ba abin da suke so in ga maka, kuɗin ka suke so. Duk karatun da za ka yi, duk tarbiyyar da za a ba da, duk irin zuciya sai ka ga malam waɗanda suka fi zama a karatu su suka fi aikata irin wannan. Me ina ruwanka da kuɗin shi? Ina ruwanka da mulkinsa? Ina ruwanka da mukamin da aka bashi? Ba wani mukami, Allah ya baka mukami, ci mukaminka. Daidai muna roƙon ka zo ka taimaki addini da mukaminka. Zo ka taimaki addini da kuɗinka. Zo ka taimaki kaza, amma kai fala. Aksalin nasi fi ada'il wajibati wa ihya'is sunani. Wa innama nishatuhum fi ihya'il bida'i wa iqamatiha. Wa tajidul mubtadi'atu, zaka samu yan bid'a da'iman wa abadan yabhasuna an al-ahadith al-mawdu'a. Suna neman hadisai irin mawdu'an nan. In an ce mawdu'a da yaren malaman hadisi, hadisai da aka yi wa annabi ƙarya a cikin su. Wal ahadith ad-da'ifa, da maganganu masu rauni hadisan da hikayoyi al-muhtari'a wanda aka shirya, allati tu'ayyidu bid'atahu. Wa yatrukuna al-ayati, sukan bar ayoyin alqur'ani, su bar hadisan manzon Allah ingantattu, allati tadullu ala butulani ma huwa alayhi, aw yu'awwilunaha bighairi ma'anaha as-sahih. Ku duba wani ɗan bidi'a da ya shiga a kafofin watsa labarai, sai da ya duba irin matasa sun taso yanzu, in suka zauna suka kalli junansu, jama'a me ya kamata mu yi wannan? Kullum masallacin unguwarmu a ƙasa me ya kamata mu yi? Mu yi 20,000 20 sabbin mu kafin dattawan su taso in suka ga mun yi haka. Sai ya ce da dai mutane matasa su taru su yi 20,000 20 ko su yi 1,000 ka je ka saya wa matarka balangu ya fi lada da kwai 20,000 20 a yi masallaci. Akwai ran da ainihin wani bawan Allah ya sallah a masallaci, aka tafka ruwa, katanga masallaci ta rushe ƙasa. Da ya tashi sai ya ce to jama'a, saboda Allah ya zo dan ɗakin Allah ne, katangar Allah ta rushe, inda gidana ne ko gidanka, kowa zai tashi yau sai ya ga katangar nan ta tashi, ko kwano ya buga. Yanzu haka za mu bar katangar Allah ta rushe. Nan take ce to shi ga ko dubu kaza ne. Nan take aka haɗa kuɗi wajen 300,000, kusan zai iya fitar da katangar. Liman sai ya miƙe ce kai jama'a, tsakani da Allah ba fa katanga ce ta faɗi kaɗai ta faɗi ta masallaci ba, katangan malamai a faɗi take. Shi wannan 300,000 da aka sa kila ko a ba su 100,000. Shi bai tunanin inda misalin bai da kuma a nan ya shiga gida ya fito da magirbi ce a fara rusawa tukuna, ko ya fito da diga, in ma bai da abin da zai bayar, kuma zai wahala ma ya zama haka. Da wasu in ɗan ƙauye ne wasu suka zo daga gida gaishe shi kaza kaza, zai samu kuɗin mota ya ba su, har kyauta sai ya yi musu, ga wannan aka yi wa gogo, ga wannan aka yi wa babba, ga wannan ai kaza a babba, amma katangar Allah ta faɗi kwashi ce Allah ya ba mu abin bayarwa. Wani murtuke.
Ha a watsa a yi haka. To ya fice a gaice ta ya za a yi ta katanga za a yi ko ta mutane? Saboda Allah, katangar masallaci ta faɗi, gashi mutane suna ba da kuɗi, suna ta ba da kuɗi, malamai ko an ƙyale su. Ba fa katangar masallaci kaɗai ce ta faɗi ba. To wannan me za a ce masa ɗan bidiya? Ɗan bidiya kuke bi sallah. Wa idza lam yajidu, in ba su samu wannan sai kaga hadisin da fa in malkwada wancan din hadisin dinar anfaqtahu fi sabilillahi wa dinarun anfaqtahu kaza wa dinarun wa dinarun wa dinarun, ya ɗauko wannan magana ya bi kokkolma da hadisin ya faffasa shi yadda yake so. Saboda da wannan hadisin ne taimakawa masallaci ya zama haram. Ka je ka taimaki gidanka ya fi ka taimaki ɗakin Allah. Kiri-kiri ba kunya ba tsoron Allah. To babu shari'a. Ba zai je ce masa menene ina ruwanka dai kai da ka fi kwama da ka ji shi. Wa idza lam yajidu ma yastaniduna ilayhi, in ba su samu abun da za su dogara a kansa ba min al ahadithi al mawdu'a ihtajju bi amali fulan. Sai a ce ai wani yayi kaza shekara kaza fil kitabil fulani. Wa min al ma'lum, yana daga cikin abubuwan da yake sanannu, annahu la yajuzu al amalu bi kulli ma wujida fil kitab. Bai halattan yin aiki da duk abun da aka samu a littafi, aw al iktida'u bima alaihi nasu, ko bin abun da mutanen anguwa ke aikatawa fiha me yake da suna, hatta ya'rada a zalika alal kitabi was sunna, sai an auna wannan da alqur'ani da sunnan manzon Allah. Fama wafaqahuma, wanda ya dace da qur'ani da sunna qubila ala ra'si wal ayn. Wama khalafahuma, duk wani tunani da ya saba wa alqur'ani ya saba wa sunnan manzon Allah, rudda mahama kana hadha alqawl. Fal kitabu fiha ad-dass wal kathir, dass al kathir, littattafai akwai sharrora da aka bunna da yawa. Wa fiha al ahadith al maktuba, akwai hadisai da ƙarya, akwai hikayoyi na shirme, akwai kakare kakare, ainihin khurafat adalla. Wa amalun nasi fiha, ayyukan mutane a cikin su akwai ayyukan mutane, akwai kuskure, akwai daidai. To daidai din ake aiki da shi. Wala yumayyizu hadha illa alkitabu, ba abunda zai bambance mana wannan sai dai alqur'ani mai girma, sai sunnan annabi. Wama kana alaihi salafu salih, da abunda magabata na gari suke kansa, ainihin min sadri hadhihi al-umma. Karni nan guda uku na farko, karni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, kama qala sallallahu alaihi wasallam, fa innahu man ya'ish minkum, wanda ya dogon rai a cikin ku, fa sayara ikhtilafan kathira, zai ga ra'ayoyi daban-daban kirikiri, zaka ga yan hawa ga sunan barkatai, zaka ga gafalallu rabkanallu ga sunan barkatai. Fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin min ba'di. Ya zo cikin sunan Abu Dawud daga Huzaifa ɗan Yama, Allah ya daɗa masa yarda. Kullu ibada, duk wani ibadan da la ya ta'abbaduha ashabu Muhammad, sahabban annabi ba su yi aiki da ita ba, fala ta'buduha, kakku yi wannan bautar. Fa innal awwala, na farko, lam yada'u lil akhara maqalan, bai barwa nan gaba magana ba, duk abun da ya kamata a yi an yi shi. Fattaqullaha ya ba'ashar alqurra, ya malamai ku ji tsoron Allah, wahdhu tariqa man kana qablakum, ku ɗauki hanyar magabatanku. Ba za ka ce ka fito fili ba kunya ba tsoron Allah ka ce wannan mas'ala ni ne farkon fara gano ta duniya. A yanzu tsakaninmu da annabi shekara 1000 da ɗoriya. Ya zo daga Hassan rahimahullahu qala la yaqbalu Allahu li sahibi bid'atin sawman. Allah bai karɓan azumin ɗan bid'a, haka sallarsa, haka hajjinsa, haka umrarsa, sai ran da ya tuba daga bid'a. Wannan bid'an kuma bi ma'anar kalima ba abu ɗaya za ka ware shi ne bid'a ba, a'a dukkan bid'o'i. Qala Muhammad ibn al-Muslim, don kada ka wayi gari kana cewa wani ɗan bid'a, kai ma nafsu shay'i ɗan bid'an ne. Man waqqara sahiba bid'atin, wanda duk idarajanta ɗan bid'a, faqad ana ala hadamil islam. Ko mu'amala ake da ɗan bid'a mudarati ake, sai dai mudarati.
Ba mudahana ba, sai da ya masa mudarati. Amma ka gan shi har a zuciyarka yana da wata daraja, to ka taimaka a rusa addinin musulunci. Wa hakaza kana salaf rahimahumullahu yuhadhiruna min al-bida'i. Haka magabata na gargaɗi daga bid'o'i, li'anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam hazzara minha. Saboda annabi yayi gargaɗi daga bid'a. Walima tajurruhu ala al-muslimina, kuma saboda abunda take janyo shi daga kan musulmai min wailatin, na masifu daban-daban, wa ala dini min khalali. Ya zama duk inda aka buɗe wayannan bidiyoyi, duk kusan kuɗin mu sun tafi wurin bidiyoyi. Addini na gaskiya an yi biris da shi, wuraren addini an yi banza da su.
Wajen wanda ya taimaka wajen aiwatar da bid'a nan, wajen wanda ya taimaka wajen aiwatar da bid'a, in mutum ya taimaka ga wani mutane.
Eh? Eh. Eh.
Wani abu da kan taso kamar za su yi taron su ko wani abu, sai ga suna buƙatar ko ruwa ko wani abinci wanda kai kana sana'ar shi. To ka kai gurin da ka fita ka samu wani abu ko ka zuwa gurin inda kamar taimakon su ne kai musu a gurin.
Ai an yi taimako, shin sun a kai musu ne ko a yi me?
Saya.
A za a sai a hannun mutum.
Za su
Oh, eh, su ce maka yi odansa ba
suna taron su, kai kuma kana sana'a abincin ci.
a wurin.
Eh.
Tun da dama sana ka ne, ba abin da ya dame ka. Eh, tun da harkan ka ne. Ba za ka ce yau kana sayar da mai tun da ana taron kaza ka daina sayar da mai ba. Tun da dama ka buɗe abun ka ba saboda su ba. Ka ne duk mai sai ya zo ya saya. Eh, amma ba za a tana da abun musamman ga lokaci kaza ya doso barin sayo kaza saboda kaza. Wannan bai halatta ba.
Amma in ka ɗauka inda kake sana'a ba gurin da ke taron ba ne, sai ka ɗauka kai inda ake taron.
A wannan mutum ya taimake su a fili. Mutum yana can cikin kasuwa kaza ya ɗauka ya kai can talla, ya taimaka musu. Ina nan iqtida'u siratal mustaqim na Ibn Taymiyyah. Duk wannan littafi ne kusan ya fi girman Bulugul Maram. Ai ina magana ne akan duk wani buki a duniya. Mauludai da menene da kowanne iri na duniya ya tattara kasuwan yana magana shi. Ga abin da ake a Farisa, ga abin da ake a ƙasashen Laraba, ga abin da 'yan Afirka suke aikatawa, ga abin da 'yan Kurasana ke aikatawa, ga abin da Turawa ke aikatawa kaza. Duk yadda ya tattara wannan bidiyoyi tara littafin. Littafi ne ya dace ga ɗaliban ilimi. Mu abin mama na gani. Eh.
Kamar yanzu yadda muka cakuɗe da 'yan bid'a, ta yi kamar mutum inda ya daidai kana tare da shi, inda bai daidai ba ka tare da shi.
Eh, tunda ai baka gaba ɗaya baka tare da shi, duk inda daidai yake daidai ɗin ka bi. Ko ba haka ba, duk wanda ya aikata daidai kana tare da daidai ɗin, ai kaga ba shi ka bi ba, daidai ɗin ka bi. Yawwa. Walamma balaga Ibn Mas'ud, sahabi ne, kuma ba sai an yi maganan shi ba ma ba, lokacin da labari ya samu dan Mas'ud radiyallahu anhu, anna jama'atan yajlisuna fil masjidi. Cikin sahabbai akwai wasu wa'inda suke ba abun da sai su zo su taru a masallaci, za su zama ba za a ce sahabbai bai dai tabi'ai. Cikin tabi'ai shi sahabi ne. A taro a masallaci sai a yi zobe zobe, halka halka, tsubi tsubi. Kullu halqatin rajulun, a kowanne tsubi akwai mutum a ciki shugabansu. Haka aka yi jama'a jama'a. Wa fi aidihim hasa, sun ebo tsakoyi ƙanana ƙanana daidai ƙirga. Wa fi aidihim hasa. Sai shugaban ya ce ku yi kabbara 100. Za kama Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ai takabbara sai an kai guda 100. In suka gama sai ce hallilu minhu ainihin mi'a. Ainihin ku yi salati 100. Ya su kama la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha, sai sun kai 100. Thumma yaqulu, ɗayan da ya shiga ce sabbihu mi'a, ku yi tasbihi 100. Sai su kama subhanallah, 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 sai sun kai 100. Abu nawa? Na farko kabbarbari, na biyu salati, na uku tasbihi. Aka ce ga ɗan Mas'udu sahibin manzon Allah, ana masa kirari mai matashin kai, mai aswaki, mai takalmi. Duk inda annabi yake to yana na auren.
Takalmin da annabi zai sa dama in ya cire sai ya sa ɗaya a nan, ya sa ɗaya a nan. In annabi zai tashi sai an nemo ina ɗan Mas'udu, bai ma zuwa wani wuri, ballantana a nemo shi. Ba nan ne ban aka naɗa ka aka baka abu sai ka tafi abunka. In baka ya ɗauka ka ajiye mutane kayansu. Da annabi zai tashi zai tafi ce to shi zai fara zuwa ya ajiye takalmi ya sa. In annabi zai kwanta bacci sai ya ga wurin. Ije i kai masa matashin kai ije aji. Idan annabi ya tashi daga bacci ko zai kurkura ko zai yi menene aswaki zai aswaki, to aswakin na hannun shi. Shi ne ma amanan karyo aswaki ke hannunsa. Saboda kai da ba wata aya da ta sauka a Alkur'ani face gaban shi. Akan hana mutane shiga amma shi akan bashi shiga. To shine ya zo ya ji aka ce aka same shi ga fa wasu mutane a masallaci sun yi tsube-tsube. Sun tara tsakuwa, wannan ice da ai ka ai kabbara 100 su yi, ai la ilaha illallah 100 su yi, ai meye subhanallahi 100 su yi. Ya taso da kansa. Fa'atahum Ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Shikenan faqala ma hadha alladhi arakum tasna'una. Ka san da ganinsa dole ya tsaya. Me haka kuke yi? Qalu ya Aba Abdurrahman. So ka san ba su kan ce Allah ya gafarta malam ba, baban wani ne girmamawansu. Hasan wasu tsakuwa muka ɗebo na uddu bihi takbira, muna ƙirga kabarbarin mu da shi, wata halila wata tasbiha wata hamida. Qala fa'uddu sayyi'atikum, kun ga ku ƙirga laifukan ku. Ka zagi wani a wuri kaza ka ƙirga shi. Ka ci amanan wani kaza ka ƙirga shi. Ka yi ƙaryarka kaza ka ƙirga ta. Ka saba alƙawari ka ƙirga alƙawari kaza ka taɓa saɓawa, ka ƙirga zunubanka. Zai taimake ka ka gyara. Fa ana zaminun, ni na tsaya maku Allah yudhi'a min hasanatikum shay'a. Wani abu daga alherin ku bai lalacewa. Wato kana ibada kana kirgawa, in ma kirgawa ne sai dai ka yi kai kaɗai ka ƙirga don ka auna jiya na fi ko shekaran jiya, bana tawa ta fi baɗi kyau, amma ba ku taru ba cikin jama'a, riya da waye duk akwai a ciki. Saboda haka nan cewar ku je ku ƙirga zunubanku ya fi ku ƙirga ayyukanku na alheri. Ni na tabbatar muku alherin da kuka yi wa Allah, ibada da kuka yi, Allah ba zai cuce ku ba.
Kamar mutumin da bayan sallah asuba, bayan azhar sallah asuba yakan zauna har rana.
Eh, wannan ai sunna ne.
A cikin wannan zaman yakan yi salati ga Annabi kamar guda 100 haka.
Ai mashkalan kakka tafi da kan mu tafi da maganan da kake, wannan sunna ne yana na cikin risala. Idan an gama sallah asubahi mutum na iya zama har zuwa rana ta huɗu. In ta huɗu bayan wannan tasbihin ya tashi ina fila, Allah bashi daga rai tafi inda zai. Wannan sunna ne yin haka.
Tambayar su
Eh, ɗarin wannan ɗarin ƙirgen gwabin da ya samu za ka yi. Ko ba haka ba, amma ka ƙayyade 100, wata ran za ka ce wani ka dinga yin kai ma 100, kaga ya zama 100 ga ka. Ka yi abin da ya sauka gare ka, wata rana ma ɗaya za ka yi, wata rana ma abin da ya samu. Wannan shine kawai shine sunna. Kakka yadda ka ƙayyade ibadar da annabi bai ƙayyade ta ba. Idan misalin ka ce kana yin guda 100, sai a ce a wanne hadisi ka gani, kaga zai jama matsala. A wanne aya ne ka gani, kaga zai jama matsala. Duk abun da ba ƙayyade ba gashi. In ko ka ga hadisin annabi ingantacce wanda ya ce kaza, kana iya yi. Now, menene muke ciki? Daga nan bayan ya nuna musu hanya, su suna tsamma ashe ya fusata irin fusaci, ice wai hakum ya ummata Muhammad. Kai ku mabiya annabi Muhammadu a lokacin nan tabi'ai ne. Wa ma asara halakatikum, ya yawan halaka. Yau ka duba ba mutum abin da ya subhanallahi 100 ko Allahu akbar 100, me ɗan hailala hailala 100, suna kirgawa suna ta yin haka, ya ce musu sun halaka. Da irin siffan kaifiyan suka taru, kaga shine bid'a, da kuma ba da guda 100.
Allah ne ke da yake ce yi 100. Ba yanzu akwai wanda aka kayyade mana ba, yanzu mun gama sallah za mu yi subhanallahi 33, hadisi ne. Allahu akbar kafin alhamdulillahi guda kaza. Me yake da suna Allahu akbar guda kaza 33, mukammalin 100 da la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Ai riwaya ce. Annabi ne ya ce mu yi haka. Amma ka samu wannan kuma tasbihin na bayan sallah yana da alaka da bayan sallah. Har an faɗi wurin da siffar yadda ake da adadin da ake, to da mutum zai je ya shirya nashi. Yace in ya je gida sai ya yi guda kaza guda kaza. Tasbihi mutlaqi ne. Ina wa ma asara halakatikum, ya gaggawan halakanku. Haula'i ashabu mutawafiruna, ga fa sahabbansa na nan, cikakkunsu suna nan a wadace da yawa, ga sahabbai. Wa hadhihi thiyabuhu, ga kayan shi nan a gidan lam tablu. In an duba ga mayafinsa nan, ga alkebbarsa nan, ga sauran takobinsa, ga sauran sulkensa suna nan. Kai tukunyar da ake dafa masa abinci tana nan har yanzu bata fashe ba. Lam tukassar wa aniyatuhu lam tukassar. Akushin da yake cin abinci a ciki bai fashe ba. Wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda rayuwa ta ke hannunsa, innakum la ala milla, wallahi kuna kan wani addini hiya ahada min millati Muhammad, wanda yafi addinin musulunci, yafi addinin Annabi Muhammadu. Tunda menene kuka kakara wannan, kuna nufin kun fi Annabi Muhammadu ibada? Aw muftatihuna babad dalalati, ko kuma masu buɗo ƙofar batar. To sai dai wannan din. Qalu wallahi ya aba Abdurrahman, Allah baban Abdurrahman, ma aradna illa alkhaira. In ba kuma ta bacan baya an ce kyakkyawan niyya ko da menene abu biyu, kyakkyawan niyya da kyautata zato, go kyakkyawan manufa da kyakkyawan niyya bai mayar da bidiya a samu lada a cikinta. Ai kaga wayannan sun yi da kyakkyawan niyya, sun yi da kyakkyawan manufa, amma Allah bai karɓa ba. Abdullahi da Mas'ud ce kun halaka. Kyakkyawan niyya ba ta gyara bidi'a ta zama abu mai kyau. Har a ce misalin kila wani ce maka to mauludi ciyar da abincin ne ba kyau, shin ta karanta tarihin annabi ne ba kyau? A'a, siffar kaifiyar ma babu ita. Me ke faɗi? Eh?
Wani amfani da tarbiyyar ko
Tarbiyya.
Carbi.
Eh, na ga wanda ake tarbiyya ai kirgawa ne. Idan mutum ya amfani da kirgawa yayi saboda bata da yake. Dan yanzu na zai zuwa ne rasa nawa ya tsaya. In yayi wannan ba gani har Makka na zuwa da shi ba, duk da dai hujjar jahilai ne. In dai mutum zai bata yanzu misalin za ka yi dawafi, kaga bakwai ake, amma wata ran sai ka yi dawafi ka rasa nawa ka yi. Ka riƙe wannan kana ka yi ɗaya, ka riƙe wannan yayi na biyu, ka riƙe da wannan ya ka rasa huɗu kake ciki ko uku. To har akwai masu carbin yin dawafi ƙwaya bakwai ne. Duk rikicin duniya da za a yi kana riƙe da wurin ɗin. In kuma da tsautsayin ya cika tsautsayin wannan sai su tale. A waye gari sai dai ka yi kai babu shakka a cikinsa. Wannan don mutum ya carbi ba matsala ce can mai muni ba. Irin yadda aka ɗauki munin carbi bai kai haka ba. Sai dai matsayin da aka ba shi ma bai kai haka ba. Tunda akwai waɗanda suke ɗaukan carbinsu idan mutum bai da lafiya sai ya tsoma a ruwa sha. To kaga wannan an ba shi wata martaba. Babu mutumin da za a wanke masa abu ya sha na kayan wani mutum a duniya aini ya zama ɗan ba annabi ba. Annabi ne kaɗai rigarsa in wani mara lafiya ya sai a tsoma ta a ciki a matsayi mutum ya sha. Rigar annabi kan ko ba ko lafiyan ka ya ka sha. Ce ko ba sha. Allah ya kiyaye maka ce sai ka yanko wani ɗan guntu ka taho da shi. Ce to kai in ana yankan guntu a da ita? Ai kaga da an tabi ta hawa ne in kai haka. Amma annabi ne kaɗai. To amma wannan sai kaga wasu abun ya wuce ka har mutum bai da lafiya wani shi sai ya tsoma ma carbinsa sai ya ce shi za ka warke. To wannan shine bidiya. Amma don ka yi tasbihin ka irin wanda girga wannan ba matsala ne ba. Eh, toshe wannan ka je wajen toshe wannan lokaci ka toso mato so mato. Kai tsaye abun da zai zama kafirci shine ake rufe ido ana toshe shi duk abun da za in za a ruguje a ruguje. In za a ruguje a ruguje. Amma dai kam ana kallalata ana kallalata kullum za ka iske mai hankali ina ɗaukan abun da mafi sauƙi.
Dama tasbihin nan da mutum zai kamar misali bayan sallar asuba, yana so kamar yadda hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa in ya san ya samu shaida akan yin
Eh, wannan aika
ba ƙirga yi ko da
bai ƙirga bai sa dawai ba.
amma dai yana daidai.
Ita wannan dai wani abu ne kawai, abu ne mara amfani misali. In dai an ce abu bai da adadi, kawai ka shiru kai ta abunka. Bai bi ma sauƙi ba. Yanzu misali in dai kai tasbihi wanda ba a kayyade ba, kai ta tsaye in kana neman mai kaidan sai ka nemo inda aka ce, kaga aka ce wanda la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Duk wanda yi ɗari yana da security ran nan. Ai kaga hadisi ne. To me yasa ba za ka yi na wannan ba? A cire ganda. Duk abun da za a yi kai kaffa kumanta tun daga gidajen mu fa iyayen mu suka koya mana wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya lama hukumar lahi fihi. To me naka ba za ka nemo ba sai ka je ka yi kwatancen wanda ƙari ne a cikin yadda manzon Allah ya faɗi. Annabi bai bar wani abun alheri ba sai da bayanin yadda ake yin sa. Saboda kana mu tsaya akan nashi. Saboda kana wallahi ya aba Abdurrahmani ma aradna illa alkhair. Qala wa kam muridin lil khairi lan yusibahu. Mutum nawa ne zai nufi aikin alheri ya zama ba a bashi ba? Alheri ka tsaya yadda annabi ya bayani na.
Ƙarƙashin hadisi Ibn Mas'ud ne, ba daidai ba ne kamar misali aiki da muke yi wannan kwanan nan, ba daidai ba ne mu sa gaba muna kallon cikin sakamako aiki da muke yi wannan kwanan nan, ba daidai ba ne kenan mu riƙa sa shi a gaban mu muna kallon cewa mun yi aiki a nan.
Muna kallon Eh, kan mu ƙirga shi.
Kuma sai mu ƙirga abun sa.
Maimakon mu ƙirga na je gona sau kaza, ka ƙirga na fasa gona sau kaza. Ya za a yankwafe shi? Shine daidai. Amma ka ƙirga na ƙirga kaza, amma akwai wurin babin munafasa. Kamar muna son mu ga ba gafalallu ne mu ba. Shikenan a wannan aiki aka baku sai mu tajin sai to yanzu misalin da aka baku ko biyar, zogari nawa kuka kwashe? Ko kuma zogari nawa ka tashi? Ba abu ne da za ku yi wasu gori ba kuma. Wannan sun fi ku zafin nama sun kwashe 20 ko kun kwashe 15. Kuna nan wace mu dai tsakani da Allah shi da muka yi. Mun samu manya-manya ne ba a ce ku yi magana ba, zogari kawai aka yi magana. Wannan gaba ɗaya mai biya Allah, wannan an yi shi ne don munafasa. Eh, kada a yi gafala saboda mai munafasan kada wayancan su fi mu da yawa. Kuma a lokacin duk abun da aka samu munafasa to za ka ga an samu akwai wani abu da ake ce masa munafasa shi kuma. Ba na yin munafasa. Ba ganin lokaci annabi musamman dakarun musulmai in wani abu ya tashi kawai in an yi haka kaman an sauka masa da wahayi sai ce kabila kaza ta ware, kowace kabila ta ware. A gata inda na ƙasa take zuwa. Ba wani kormato in dai aka fasa ko aka yaga muku tuta kawai ko ne lalatattu. Kabila kaza ne don aka yi da araba ku a kakkara wa jama'a. Kun zama ciko. Kaku a duniya ba za ku yadda ku zama ciko ba. Ina zallan Ansarawa su ihu su koma su kabbara su koma gefe. Ina muhajiruna wanda suka zo kawai ba abin da ya kawo su Madina sai su taimaki annabi. Su ma su kabbara su koma gefe. Ina kabila kaza, ina kabila kaza, ina kabila kaza. Kafin a jima za ga ido yayi ja. Za ga an fara mitin a cikin gida, wa za ba tuta cikin mu, wane ne za a kaza. Ku da kanku za ku fara cewa ina wane, ina wane, ina wane, ina wane. Ko ya shiga wanda za ku fito da shi. Yanzu ba gani ba wurin aikin an haɗa ku da wani haushi kuke ji a cire muku wane. Wani shugaban da kansa zai ce jama'a dan Allah mu dai muna roƙo a cire mana wannan, ba ma san shi a cikin mu. Bai jin magana. Sai ga ce to ku dawo da shi gida. A ɗauki wani a ba su. Ai duk abin da ka ga ana ne malam a rubuce yake, an riga gwanaye sun riga sun yi sun gama, yanzu bi ne aikin mu duk aikin da aka ɗauko shi aka yi haka malam yanzu za ka ga aiki. Bar wannan maganan duka. Sai me yake da suna wannan magana shi ta ƙare ko? Wani mutum ya zo wajen Imamu Malik. Allah ya ji kansa. Yake tambaya maganan bidi'a ke daga ina zai ɗauki harama. Nan fa inda in kai je ka ce labbaik Allahumma hajjan wa umratan. Kirani kenan ko umratan wa hajjan. A'a, ifradi ne labbaik Allahumma hajjan. A wanne wuri zan ɗauki haramata?
Amma idan za ka kabbar harama ba sai ka daidaita ba, ka ga kai Allahu akbar, to hajji ma haka. Sai dai shi ba haɗuwa za a yi ba, kowa nashi zai ɗauka. Daga ina zan ɗauki harama? Wannan tambaya mai sirrinta? Dole ka ji tsoronta. Sai Maliki ce qala min al miqati, daga miqati wanda annabi ya yanka. Shi ma yayi harama daga gare shi tunda a Madina yake. Fa qala rajulu, tunda ku duba dai daga masallacin manzon Allah nan ai wurin ɗaukar haraman da nisa, Dhul Hulaifa. Sai mutum ya ce wa in aharamtu min ab'adi minhu, idan na yi harama mafi nisa fa, ma'ana kila na ɗauki harama ta daga masallaci, kaga zan yi tasbihi da yawa, kaga zan yi kaza. Fa qala Malik la ara zalika, ni dai bana ganin wannan ya halatta tunda ban da wurin. Fa qala rajulu ma takrahu min zalika, to me kake kyama a cikin na ɗauki harama kafin karasa miƙati? Qala Maliku akrahu alayka alfitnata, ina maka tsoron ka halaka. Qala rajulu wa ayyu fitnatin fi ziyadil khairi, wacce fitina za a samu na ƙara alkhairi, na daɗa tasbihi, na daɗa salati, na daɗa kaza. Qala Malik fa inna Allah ta'ala yaqulu falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, masu saba umarnin manzon Allah su yi hattara an tusibahum fitina, kada halaka ta same su, aw yusibahum azabun alim. Wanda asalin aya ta sauka ne a wurin aiki, a wurin aiki an ana aiki wa'inda suke tasalluli daga annabi, ya tasallaluna ba tare da izini ba, ana cikin aiki sai fice, ana cikin aiki sai fice, ana cikin wannan mai fice, wannan mai sutare, wannan mai fita ba da izini ba, wannan mai fita ba da izini ba. Aya ta sauka ne a kansu. To daga nan a ƙarshe a ce masu saba umarnin manzon Allah su yi hattara kada halaka ta same su. Don ba mamaki a fara aiki da kai ka fice, ƙarshe ka halaka, Allah ya halaka zuciyarka. In dai aikin Allah ake zalla ba aikin mutum ba, a ce ana cikin aiki kai ka kama hanya ka fice ba tare da ka nemi shugaba ba, izinin shugaba. Wallahi am da asusubahi matata ta yi bari, ina son zan je kai ta asibiti. Ko kuma a'a ainihin ta je jiya an mata alzan je in ebo su asibiti za a sallame su. She shugaba ya ga dama ya barka ce ma a ci gaba da aiki, ai asibiti a gida suke. Ce a'a za a yi mata operation ne, kuma sannan ni zan sa hannu, uwata ce. To kaga shugaba zai iya duba ce eh to jika. Duk wanda zai fita sai ya nemi izini. Ba zai yi ba kana magana ce ga yadda za a yi, ce a'a an yi kaza ma yayi. Cewa shugaba ciki. Muna da sauran maganan tarbiyya. To wannan mai saba umarnin manzon Allah ce ya hattara, kada ya je ya saba ya halaka. Sai ce ah ba wa ayyu fitinatin a'zamu min annaka, wacce fitina tafi girma ba yana cewa me kake kyama a ciki ba, me yafi girma? Khassasta bi fadlin lam yaktasa bihi Rasulullah, kai ka samu ladan da annabi bai samu wannan ladan ba, kai aka saukarwa da ayan ko da aikin alheri ga yadda annabi yayi, to amma kai ka ƙara Allah ya baka lada sama da irin na annabi.
Gashi alkhairi ne malam.
Eh?
Gashi alkhairi ne amma ko ba tsari ne.
Tunda ba to shi abun a rushe yake. Ba shine can a kalmar shahada ka ce wa Allah ya ubadallaha illa bima shara'a. Kada mutum ya bautata wa Allah sai yadda annabin ya tsara. In ku mutum ya bautata wa Allah ba da tsarin annabi da ya bautata wa Allah da shi ba, ibadarsa babu ita. In ta tsaya masa da kyau ma ta yi kyau. Alhamdulillahi rabbil alamin. Agnana bi kitabihi al-mubin wa sunnati nabiyhi al-amin an ittiba'il mubtadi'in. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. بلغ الرسالة ونصح الأمة وتركها على البيداء لا يزيغ عنها إلا هالك. صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، Wa min a'zami ma yuqi'u an-nasa fil bid'i at-tashabbuh bil kuffar. Kama fi hadith Abi Waqid al-Laythi قال: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى حنين ونحن حدثاء عهد بكفر، وللمشركين سدرة يعكفون عندها ويناطون بها أسلحتهم، يقال لها ذات أنواط. فمررنا بسدرة فقلنا: يا رسول الله، اجعل لنا ذات أنواط كما لهم ذات أنواط. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الله أكبر، إنها السنة. قلتم: والذي نفسي بيده كما قالت بنو إسرائيل لموسى: وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم، قالوا: يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة. قال: إنكم قوم تجهلون، لتركبن سنن من قبلكم. دل هذا الحديث على أن التشبه بالكفار وتقليدهم يوقع في الشرك والبدع، وهذا هو الواقع اليوم، فإن غالب المسلمين اليوم قلدوا الكفار في عمل البدع والشركيات، فأقاموا أعياد الموالد والأيام والأسابيع لإحياء الذكريات وتجديد المناسبة، مما جر على المسلمين كثيرا من البدع وشغلهم عن إحياء السنن. فلنتنبه لذلك ولنكن على حذر ولا ننخدع بهذه الأمور. وإذا عملها من عملها ولم نستطع منعه من ذلك فنعتزله ولا نشارك في إقامة هذه البدع، فإنها ليست من دين الإسلام، من دين المسلمين. A taƙaice, godiya ta tabbata ga Allah mahaliccin talukai, wanda ya wadata mu da littafinsa mai bayani dalla-dalla da sunnan manzonsa amintacce daga bidi'o'i. Na tabbatar ba abin bautan gaske sai Allah shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya a gare shi. Na tabbatar Annabi Muhammadu bawa ne na Allah, jakadansa. Ya isar da saƙo, ya yi nasiha wa al'umma, ya faɗa musu gaskiya. Wa tarakaha, ya bar wannan duniya, ya bar addini alal baida, haske taltal, komai a fili, ba mai bata daga addini sai halakakke. Allah ka dada tsira da aminci ga Annabi Muhammadu da alayensa, mabiyansa kenan, da sahabbansa. Allah ka daɗa masu aminci aminci. Bayin Allah, daga cikin mafi girman abubuwan da ke jefa mutane cikin bidi'o'i, babban abun da ke wurga mutane cikin bidi'o'i, kwaikwayon kafirai. Hissan wa ma'ana. Yanzu mai iya kashe mana siffofin musulunci, sai ka ga ɗan musulmi ranar Juma'a ba zai iya sa kaya irin na kamala ba. Yin shi lalacewa ta kanmu haka, a ce ran Juma'a ka ga yaro da kai sikka kaya wannan, sai ka ƙirga a mutum 100 da wuya ka samu masu rawani ɗaya. Masu mai rawani ɗaya a ƙirga mutum 100. Kana jin daga nan haka har kusa da a ga wani mai rawani can kwiɓi. Nan an ka tafi to akwai dottaɓa dottaɓai. Wanda ran Juma'a duk yadda ya kamata, in dai ba aiki kake ba, idan kana aiki wannan ba komai, lalura ne, amma a ce daga gida yau kana cikin hutunka, ya kamata a ce ka shiga ta kamala. Ka shiga ta kamala, amma kana bakin aiki ne, wannan lalura ce makabula, tunda ba tsirara kake ba. Amma kwaikwayon kafirai, yau sai ka ga mutum ran Juma'a ya tafi aiki, ran Lahadi ya kwanta a gida. Yau rana ce ta hutu. Daga nan ai daga Kirsimeti aka haifar da Mauludi. Kirsimeti ne. A murnan aihuwar Annabi Isa. Shi ma wannan ya zama haka. Hutun kaza, hutun kaza, rana haka kawai ana zauna na ake ce maka hutu, hutu, hutu. At-tashabbuhu bil kuffari. Kama fi hadisi Abi Waqid al-Laythi, inda ke cewa wata rana mun fita da Annabi zuwa faɗan Hunayn. Muna sababbi sababbin musulunta. Walil mushrikina sidira, mushrikai suna da wata magariya wanda suke camfi da ita, suke bautanta.
In sun je yadda ana neman albarka wurin icin, in za su fita yaƙi su je su rataya takubbansu. Yuqalu laha, ko a ce su rataya makamansu kawai. Ana ce mata mai maratayu. A je a rarrata wani ga wurin makalawa na barkatai. Fa mararna bi sidratin. Tunda an yi fatahu Makka ba daɗe ba. Muko ce fa qulna ya Rasulullah, iji Allah na zata anwa, mu ma ka sanya mana zata anwa ɗin kamar yadda jahiliya suke da zata anwa. Kama lahum zata anwa. Qala Rasulullahi, Allahu akbar. Wannan mamaki. Kai, Allah da iko yake da irin wa'annan mutane. Innaha sunan, kwaikwayo ku kai. Qultum alladhi nafsi biyadihi wallazi nafsi, na rantsa da wanda rai nake hannunsa, kama qala banu Isra'ila li Musa. Wannan ya daidai da abun da banu Isra'ila suka ce wa Annabi Musa. Shekara sama da 40 Annabi Musa na fama da Fir'auna. Ran da aka halaka Fir'auna aka tsallakar da su, suna hawa kan tudu. Sai suka ce, suka ga wasu masu bautan gumaka, su ce iji Allah na aliha kama lahum aliha. Eh, ije waje fa ataw ala qaumi yakufuna ala, suka zo suka samu jama'a ala asnamillah. Qalu ya Musa iji allana ilaha kama lahum aliha. Lokacin kwarjinin kasan ya karu. Qala innakum qaumun tajhalun. Duk faɗan da muka yi sama da shekara 40 akan me muke yi? Yau gashi Allah ya halaka Fir'auna, an bar mu daga mu sai ubangijin mu, kuma sake ɗauko wani gunkin Musa. Don haka ne ba kwanda mu ci gaba da bin Fir'aunan ba. To kuma ku duba shekara nawa, 10 wajen kusan 6 ko 7 muke artabu, yau gashi an rusa gumakan Makka, kuma mu sake ƙara wani gunkin kuma da hannunmu. Yace la tarkabunna sanna man qablakum, za ku dinga bin ɗariƙoƙi a rayuwa na kafin ku. Dalla hadal hadisi, wannan hadisi da tsawonsa yana nuna mana anna tashabbuha bil kuffar, kwaikwayon kafirai a bukukuwa. Yau hatta za ka iske ran aure fa za a yi, sai ka ga a kati an sa watan Yahudu ko watan mushrikai ne ma. Amma mutum bai sa date irin na addinin musulunci ba. Yau in an wa mutum aihuwa, kwanan watan da za a rubuta sai da a ce a ainihin January ko February. Amma ba su san Muharram ba, ba su san Safar, ba su san Rabi'ul Awwal ba. Wa taqaliduhum yuqi'u fi shirki. Kwaikwayon kafirai na jefa mutane cikin shirka ko bid'a ko duka. Wa hadha huwa al-waqi'u al-yawma, wannan rayuwar da muke cikin ta kenan a yau. Fa inna ghalibal muslimina, majority musulmai yau al-yawma qalladul kuffar. Kwaikwayon su da rayuwarsu da menene da su duk na kafirai ne. Yau wani abu ba zai taso fa ba a cikin jama'a a duba Alqur'ani, a duba sunnan manzon Allah, sai a duba tsari irin can inda ake rayuwa a Enugu. Ga yadda suka tsara kaza ɗinsu. Ba mu duba, mu muna da addini, addinin musulunci. Fi amalil bidai, a wajen aikin bidiyoyi wa shirkiyat. Fa aqamu a ayadal mawalidi, aka dinga idodin mauludai. Wanda yau ake ce birthday wane, birthday wane, sarki wane ya shekara kaza, menene wane ya shekara kaza, ƴaƴansa an masa aihuwa ɗan shekaransa kaza, shi ma an yi buki kaza. Har da bukin ƙasa ta samu yanci, na yancin yake? An dai shiga irin wata mummunan bauta yanzu. Wal ayyamu, da kwanuka. Kace rana, wannan rana ta kaza. Ranan tsofaffi ko babu ranan tsofaffi? Akwai dai ranar mahaukata ko? Akwai rana ta musamman ta yara, akwai rana ta musamman ta talakawa, akwai rana ta musamman ta, akwai ta marayu ma ko? Akwai ta mata, har da ranar zina. Ko ranar zina ranar soyayya ce. Eh? Me? Haka ti to ko cuce duk kira shi duk ɗaya. In rana kaza, rana kaza, kuna musulmai. To wa zai yi aikin? Ka kalli abu ɗaya, kila ba zan baka misali da Annabi Muhammad, zan baka misali da Annabi Sulaiman. Ka san a wurin aiki ya mutu. Idan ya fita aiki yakan samu wata bai leƙa gidansa ba. Yana da mata kusan 100. Shari'a ta halatta musu a lokacin da kuyangi kaza. Amma ya je bakin aiki sai wata bai dawo gida ba.
Lokacin da ya tuso ake gina bini na yana fatsaye gingiringin. Wannan awa 8 sun fita, wasu sun shigo, awa 8 sun fita, wasu sun shigo, suna kallon shi a tsaye. Ya ma fusata kawai, aiki ake baji ba gani ana kayi. Yau fa oga ya hasala. Wa'annan su fita, aljanu na aiki, shedanu na aiki, mutane na aiki, yi ake fa gini ake, menene ake, a ɗaga wannan, a ɗaga kaza, plan ake kallo ga abin da yake so, an gama wannan gidan a shiga wancan gidan, ana gina wani birni daga cikin biranensa. Mala shi mutumin nan ya mutu. Haka ce to me ya faru? Tunda ya riga ba wanda zai tambaye shi a zo a yi sallah ko lokacin su babu sallah guda biyar. Yana tsaye fa malam can yana tsaye haka sai ya bi wannan kama ce wannan abin ya biyo shi gaba da ragogogogo su kai ƙasa. A nan ya mutu. Me amfanin Allah ya kawo mana shi a cikin Alƙur'ani? Yau ku duba fa jahilai ne fa, amma ka dubi Chinese ɗin nan yanzu jahilai lokaci guda sun tsaya sun gano wannan abu mana suna aiki dare ta rana. Muna nan sai dai mu rami kuma rami wannan da za a haƙa su za a kira su haƙa. Su tsinci duwatsun da ke ciki su tura garin su. Sai dai mu je kallo, kai kaga wata mota hakulawa take da kanta, kai ga wata mota gabara. Nan za a wuni aure. Sai akan ce wani malam mutane ya ce hai mutane sun zama kwantsa, ka gansu ma bakin ciki ne a ranka, ce wa'annan jama'an ka ne. Me ake kallo? Chinese ke haƙa rami. Ana ba da labari wai wani daga cikin su fa direba ya ɗauko shi daga cikin manya-manya sosai ya ce a shiga da shi gari. Ya shigo ya kalli cikin garin Kaduna ya zagaya, yan yana zuwa gida ka auna shi koma garinsa. Ba lokacin aiki ne ba, amma me zai je gani a gari? Ya huta ne in ya tashi tashi kan aiki. Mutum na aiki, to aka ga wannan su ne suke bin musuluncin, su suke musulunci sai dai anna ne. Ku duba magana yayin da aka yi wasan kwaikwayon nan kwanaki. Wasan kwaikwayon corona, gida nawa suka yi, a kwana nawa suka gina gida nawa, asibiti wurin kwanciya gado nawa, dubu ne ko nawa? Kun ki faɗi. Kun manta a lokacin ina ji a wurin ku na ji. Da suka sa kansu lokaci guda aka ce sun gina asibitoci masu a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Mu ko sai dai a yi fenti. To asibiti kaza ku fita daga ciki a yi fenti na kaza ne. Allah ba shi sauran kuɗin a yi wani wajen da su. Cuta kan cuta kuma ku musulmai ne. Ko jiya da na yi wa yara lacca na ce musu wata riga ce aka ɗinka min ita rigar fulani nan da nake sawa. Na je zan tashi daga sallah he aljihun faya. Sai na ce musu yanzu ku duba ɗinkin musulmi. Wandan da na sa gwanjo na ce ku dubi wandan nan sai dai ya yage amma ba wurin ɗinki ya buɗe ba. Wannan shine musulunci? Mayaudara muke, macuta muke mu ɗin nan. Banda cuta ba abin da muka iya sai baƙin ciki sai hasada. Sai dai mitin, sai tare-tare. Idan taro ya kai taro a cire kuɗi a tafi Abuja a yi mitin ɗin a can zai fi za a fi cin nasara. A gama mitin ba da sakamakon komai malam. Bai da sakamakon komai. Matacce da matacce in aka samu ɗaya mai rai gaba ɗaya sai a samu su su kewaye shi malam sai sun kashi ƙasa. Wala sai ya kwanta ƙasa. A ɓangaren addini har ɓangaren duniya aka samu wani mai ɗan ƙoƙari yi kaza yi kaza an ka suka sako shi suka sako shi kai sai ta kai dole ishi. Tunda an makalo masa an makalo masa ina ɗagawa ana za ce kai ma haka kai ma haka an riga an haɗa ma sharri. To Allah yaushe ne za mu ɗaga? Mugunta kan mugunta rana kaza rana kaza akwai ran har akwai rana ta zina. Tunda ranar soyayya ta zina ce. Rana kaza ayyam wannan duk ba koyi da Yahuda ba har da sarauniyar kyau. Wal asabi sati kaza makon kaza makon kaza addini musulunci ba ruwan shi da wani mako aiki ne tutur yadda kuka ga Annabi Sulaimanu nan shine aka koya mana. Wani zai iya yi masa kaikai to ai da Annabi Muhammad ne yayi mu ba za mu koyi da amma Allah ya ce fa bi hudahu muqtadi. Yadda idin nan hisa don ana son mu yi idan sa ne aka ɗauko shi aka kawo mana shi alqur'ani. Annabi Muhammad shi ma har ya mutu a bakin aiki ya mutu. Tunda an shirya runduna Ina shirin ya fita yi sallama gare su, in kun je ku yi kaza, ku yi kaza, kada ku aikata kaza, kada ku aikata kaza. Ana shirin ya fito yi wannan jawabin bai samu ba, ana ganin yaushe zai samu sauƙi. Har ogar nasu ya shigo zai kalli annabi, ya duba kawai da ya gan shi kawai baki ya kare. Hannu ya ɗaga sama kawai. Ina son koyar da ƙasa. Ya ɗaga hannunsa sama ya nuna shi. Aka gado du'a ike masa. Kaga shi ma ya mutu a bakin aiki. Kuma gidansa mai ya bari? Akan tabarma ke kwanciya. Ba babu kuɗi ne ba, an samu kuɗin, an samu kuɗin, amma kuɗi duk na addinin musulunci ne. Amma da zarar mutane suka ga kaza na shigowa, kaza na shigowa, kowa ya daina zuwa ko ina yana zuba ido, yaushe za a fito da su a raba? Yaushe za a fito da kuma noma fa muke mun noma masallaci kaza, wanda ce to shawara kuna cire zakka, a cire zakka fa, in ba haka ba kun yi haram. Kayan masallaci mu cire zakka a bashi. Ko da ana ba da zakka kai dai bari mu baka ba. Da an ga mai dan mai ko mai kwa dinga bin sa gindi gindi, yaushe ne zai yi? In ya motsa sai gana kallon hannunsa ina yasa, ko zai ce ga wannan kuɗin raba. Sai Allah kai asara. Ka cutar da addinin musulunci. Ba addinin musulunci ba haka yake ba. Akwai waɗanda aka musuluntar da sace to da sharaɗi ban da bara. Inda mu Hausa yanzu a ce zamanin annabi ne za mu je mu kai shafa sai an mana wasiya, cikin wasiyar da zamanin ce to ban da bara. Kowa yi ƙoƙarin ciyar da kansa, a raguwan ka kawo. An san wanda ya cancanta a yi. Sati kaza li ihya dhikriyati don raya tarihin mai wata jadidil munasabati mimma jarra alal muslimina kathiran min al bid'i, wanda ya kwaso wa musulmai da daman bid'o'i. Wa shaggalahum an ihya'i sunani, ya shagalantar da su daga raya sunoni. Falnatanabbaha lidhalika walinakun ala hazarin, mu zauna akan hatara. Bid'an nan da ake magana ba wani mutum ake nufin bid'a kaza ba, kusan an fada gaba ɗaya. Wala nankhadi'u bi hadhihi al-umur. Wa idza amilaha man amilaha, wanda ya aikata in ya aikata, walam nastati man ahu, ba mu iya hana shi min zalika, falna'tazilhu wala nushariku, ba za mu yi musharaka da shi ba. Shine kusan aikatan kucin tambayan ka na ɗazu. Dole mai aikatawa muka yi muka ga yafi ƙarfin mutum mu ƙyale shi, sai dai mu kwashe kayanmu daga tare da shi. Ina
Ana kan maganar aiki aiki.
Aiki aiki.
Aiki mutum baya zuwa aikin musulunci akwai alama.
Eh?
Idan mutum baya zuwa aikin musulunci akwai alama.
Alamomi ma kai. Dan alama ne na rashin ainihin abin nan, alama ne na rashin rabo. Ai ba wai ma aiki musulunci ba, a angonku ya kamata kun asasa wani abu. Iku iku ya kamata angonku kun asasa wani abu da za a gani, in kun yi magana za a ji maganan ku. Amma kawai ku zauna sai dai cin gyaran mutum. Ina ganin ya kamata da kaza aka yi, ina ganin ya kamata da kaza aka yi. In wanda ya ce kamata ya ce to shikenan, a sun da yake ya kamata mu yi kaza, ya kamata mu yi kaza, to mu sawa kan haraji. Daga nan bai ƙara faɗi a gaban ka. Saboda haka na aiki la budda min aiki, walam nastati man kawai mu ne sace shi, la nushariku fi iqamati hadhihi albidai fa innaha laysat min dinil islam. Allahumma ya hadiyal mudilli wa ya rahimal mudhnibi wa muqilu asarat al asirin